Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Kin ga irin halin da kika jefa mu a ciki ko? Dusan da za a yi miki magana a ce ki kiyaye, sai ki riga kumfar baki kina nuna kamar mutum san yake ya hana ki yin rayuwa ko a hana ki yin wani abu. Kin ga hadarin da kika jefa mu a ciki duk mu biyun.
To ai na ji sun ce da ni da kai din duk suna following din mu a Instagram.
To amma mata kana liƙe da kai. Yanzu na ji daɗi ba ta kusa. Sule, Burjin ku bai haɗu da matarka ba.
Na'am ina.
Sam sam burjin ku bai haɗu ba.
Burji?
Ba burji nake nufi ba.
Eh.
Bari in fito maka gwari-gwari, matarka fara kafa ce da ita.
Kin ƙara batar da ni kuma inna. Farar kafa ni menene kuma farar kafa?
Matsala ta da kai Sule shashanci shashasha ne kai. To tsaya ka ji. Sule abin ya ishe ni. Yau daga a ce wannan kaza ya faru, a'a wancan gidan naka kai ya ishe ka kaje ka sayar, filin wani katon filin ka ma yanzu na ga hari kake ka sayar, yanzu ma ka sai da ƙaramin wannan kaza ya bata, yanzu da ka sai da ƙaramin ma dan masifa da bala'i rashin haɗuwar ta kai haɗuwa na abin birjin bai haɗu ba, sai da aka biyo ku har gida aka zo aka ci maka mutunci aka ɗebe maka wannan kuɗi. Saboda haka ni ba zan zura ido in zura maka ido ina kallo ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka idan na je na kawo maka magungunan da zan kawo maka, ne maka bayani, ba ni jakata in tafi.
Yalla bai. Dan Bala. Dan an kai.
Ai, ca ne dama yana da kyau in tadda kai a irin wannan lokacin.
Gaskiya.
Yawwa. Saboda ban sani ba ko sha'aba akai. Eh dai wata ne ya ƙare kuma ina jin in ba lissafi ne ɓatan ba wata na biyu kenan. Eh.
Gaskiya ne man Bala. Wato abin da yake faruwa ni ma na so in ƙaraso wajenka ne maka bayani. To amma sai na ga yana da kyau a ce ko da zan zo in maka bayanin in ɗan zo da wani abu ko da na wata ɗaya ne a ce na rage kafin in zo da jawabin baka ma haƙurin juriyar da kai har aka kai wa'annan wata biyun babu albashi. Ka san hali da ake ciki man Bala. Amma in Allah ya yarda muna addu'an Allah ya warware mana mu ga yadda za a yi mu biya nauyin da yake kanmu insha Allah.
Eh to ai ba damuwa, babu damuwa. Dama ni kaina ɗin na ga fahimci halin da ake ciki. Eh shine na ce to idan babu damuwa zan je ƙauye. Idan ana za a iya amfani da masara. Ina da masara kuma ina da shinkafa samfare na.
Man Bala ashe ana noma.
A ai mukan taɓa noma ai. Ai ina ai mu ba za mu iya zaman irin zaman mutanen birni ba. Ai ɗan ƙauye da ya shigo birni ya ga babu rumbu babu gona ya ce kai ana zaman ƙarya a nan gurin. Eh ai ina ai mukan taɓa.
Na gode sosai Malam Bala da wannan soyayya da ka nuna min na duk da ka fahimci kana da buƙatar kuɗinka amma kuma sabida hali da nake ciki ka ɗauke min kai ka kuma yi ƙoƙarin ma ka taimaka min bayan naka hakki da yake rataye a wuyana, na gode.
Ai babu damuwa, ai wannan ai noman ma gaba ɗaya da kuɗin ka ake yi ranka dai. Ai in ka ba da kuɗin sallamar ai can nake turawa ƙatti su yi min noma.
To kaga yayi amfani. Gashi har za ka iya wa kanka kuma ka taimaka wa na kusa da kai? A to wannan abu ne mai kyau man Bala. Na gode sosai, Allah ya saka alkhairi da wannan kyakkyawan niyya da ka so yi. Na kuma ji daɗi sosai. Hakan yana nuna irin ƙauna da soyayya da yake tsakaninmu da kake ganin har za ka iya taimaka min a wannan lokaci da nake cikin wannan hali na jarabta. Na gode sosai.
In aka na je na sa aka zazzaɓe ma ita, sai dai Hajiya za ta yi haƙuri akwai tsinda.
A'a, ba damuwa, za mu yi magana in Allah ya yarda za ga yadda za a yi. Na gode sosai man Bala. Allah ya saka. Na gode sosai.
Yanzu zan ji labarai.
To ba matsala man Bala.
Kaga amfanin zama da mutanen karkara kenan. Ko babu komai mutumin ƙauye akwai zumunci. Wallahi akwai zumunci ba irin mutanenmu na birnin nan.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Sweetheart, kana zaune kana hutawa.
Na. Ina nan ina ɗan huta.
Wallahi sweetheart, tun jiya nake so in maka magana duba da halin da muke ciki, to ina fargaba ban san ta ya zan fara maka bayani ba. Daman kayan abinci ne na ga sun yi ƙasa. Shine na ce bara in faɗa maka.
Banda abinki Saratu, ai hakkina ne na nemo abin da za mu ci a gidan nan, ko ina da shi ko ba ni da shi. Wannan nauyi ne da Allah ya ɗora mu. Saboda haka kar ki damu, in Allah ya yarda kafin dai abincin ya ƙare, zan ga yadda zan yi a ƙara samu wani ƙarin abincin a ajiye ko? Abin da nake son jawo hankalinki da shi shine mu karɓi wannan ƙaddara. Duk musulmi wanda ya yi imani da Ubangiji, to ya yi imanin babu da akwai duk daga wajen Ubangiji suke. Da rashi da samu duk a wajen Ubangiji suke. Ni na karɓi wannan ƙaddarar tawa. Na kuma yi ƙoƙarin in ga zan nisanta kaina da shaiɗan da ya mun waswasi akan wa'innan abubuwa. Kawai dai wannan mutanen da suke bi na bashi ne abin nan yake damuna. Kuma ni ina ganin kamar Allah ne yake son ya nuna darasi ko ya koyan darasi akan sanda kake da daman biyan bashi ko nauyi ka sauke. Ba sai sanda nauyin ya gudu kuma irin wannan buƙatun suka tashi kuma kai kuka da babu ba, sai kai kuka da kanka tunda Allah ya baka dama, ya bani dama da zan iya biya. Shawaran da na riga na yanke yanzu, dama ina son za mu yi magana. Zan sai da 'yan filaye na guda biyu da suke nan a ƙasa da kuma mota ta, zan haɗa in biya mutanen nan bashinsu.
Amma sweetheart, ai ba sai ka sai da motanka ba, ka dai sai da kadarorin zai fi aiko.
Sweetheart, banda abinki ai bashi nauyi ne. Kuma mota ai kamar yadda aka same ta yanzu, Allah bai shawara da ni ya bani ba. Haka zalika in na sai da ita na biya bashi zai iya bani gobe ba tare da ya shawara da ni ba.
To Ubangiji Allah ya kawo ta cikin gaggawa.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Daman na ɗaura girki ne na ganka kana zaune ka yi shiru a falo, na ce bari in zo in ɗan taya ka hira. Bara in je in duba.
To ba matsala.
Ba za ki tsaya ba ke? Ke? Ke dakata. Ba na son hauka fa, na fi ki ƙwayanci. Billahi lazi na fi ki ƙwayanci. Ki mun bayani, dole sai kin mun bayani wace ce ke?
Malam, waye kai a cikin gidan nan?
Ni ne mai gadin gidan, ni aka sa in tsare ƙofa in san wa zai shigo. Wai sani ko bam kika ɗauko. Ke ki bi ni a hankali. Billahi lazi bi ni a hankali. In bam ɗin ne ma sai in rungume shi mu tashi.
Oh, dama mai gadi ne kai? Kai har ka isa ka hana ni shigowa cikin gidan nan? Waye kai, daga ina kake, yaushe ka zo gidan?
Salamu alaikum.
Ke?
A'a, a'a, Suwaiba, me ya faru kuke cacan baki da mai gadi?
Ni kike gaya haka? Eh, ranke daɗe. Zuwa ta yi ‘yar matan nan. Na ce mata ina za ki je, wace ce ke, ke ‘yar uban wace ce, ‘yar rainin hankali, sai ta yo gaba. Shi ne na biyo ta na kama jakan na ce ba inda za ki. Ke sai fa in kuli kulin kubura in rungume ki in waje da ke, billahi lazi.
Sungumanta za ka yi? To sungume ta sai ka kai ta waje, idan mai gidan ya dawo sai ka gaya mishi ka sungumi kanwarsa ka fitar waje, kanwar mai gidan ne uwa ɗaya uba ɗaya.
Eh, a to ai ranke daɗe bayani ake yi. Ai wannan sai ai bayani.
Zauna Suwaiba.
Ai sai ai bayani.
Sai na maka bayani?
Yi haƙuri ki zauna sai an jima babu mai gadi. Yi haƙuri zauna don Allah.
Wannan wanne irin mai gadi aka kawo cikin gidan nan ne? Kin ga yadda ya dinga ci min mutunci a gidan nan?
Zauna, yi haƙuri zauna.
To ai rashin bayani ne.
Kaga, yanzu ka ɗauki jakan nan ka wuce min da shi ciki, ka ji ko?
A'a, ya bar shi za a shiga ciki kawai.
Ai da kin bar shi wallahi, wannan ɗan rainin hankali ne wallahi.
Ai da kin mai bayani kin ce ke kanwar Suleiman ne, ai da ya bar ki kin shigo.
Sallallahu
Ke ma kika biye shi.
Kin san ni ba na son yawan magana. In rasa da wa zan yi magana sai da mai gadi? Ina ruwan shi, gidan shi ne?
Ya za ku bar mai gadi yana shigo muku har cikin falon cikin gida? Wannan ai ba tarbiyya ba ne ba.
To ai ba laifina ba ne, laifin wanki ne Suleiman. Shi ya bashi ikon ya shigo, inda bai bashi iko ba ai ba zai shigo ba.
Ba wani laifin yayana, laifinki ne. Ke ce matar cikin gidan nan, ya kamata a ce kun dinga mishi faɗa. Ya zai dinga biyo muku baƙi har cikin falo? Wannan ai ba daidai ba ne ba.
Lafiya na ganki da jaka?
Lafiya kenan.
To Allah ya sa dai lafiya.
Wai ina mai gidan nan ne?
Tun da safe ya tafi ofis bai dawo ba.
Okay to.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Suwaiba ga ruwa ki sha. To. Yanzu saboda Allah, in yi tafiyayya tun daga Zaria, in zo har gidan nan, amma ki rasa abin da za ki kawo min sai farin ruwa, ba abinci, babu komai.
Lokacin yin abincin bai ba, kuma kin san komai na gidan nan a tsare yake.
Gaskiya ne. Ai kin san dama harbin ɗan jaki, ai gado ne. To ni bari in shiga cikin kicin in dafa abin da raina yake so. In gani ko akwai wanda zai ce min ban isa ba. Ki rasa me zaki kawo mutum sai ruwa? Bari in shiga in dafa abin da raina yake so. In gani idan akwai wanda ya isa ya hana ni. Tunda na isa.
An ɗebo gingime mai jaka an zo. Ko me ka ta oho? Allah ya rufa asiri.
Yanzu ke kina nufin yaji kika yi kika taho gidan nan? Ko me?
To na zo inda nake da gata, ai gara in nuna mishi cewa ina da gata.
Ni fa ba abin da na tambaye ki ba kenan. Simple question na tambaye ki, yaji kika yi kika taho gidan nan? Fakat ki faɗa min kawai.
Eh, yaji ne.
To abin da nake so da ke gobe za ki shirya, zan mai da ke gidan mijinki ki je mu ba su haƙuri ki koma ɗakin ki. Final.
Ya za a yi in je in ba shi haƙuri? Ka ga mahaifiyarsa irin rashin mutuncin da ta mun, kuma ka ce in je in ba shi haƙuri? Ni gaskiya ba za ni ba.
To yanzu kina nufin na ce miki ki yi abu kina nufin ba za ki ba kenan? Ni kike kallo ke cewa ba za ki koma gidan ɗakin ki ba?
Yayi ba haka ba ne ba, baka ga irin abubuwan da suke min ba. Na zo inda nake da gata, kuma nan ma za ka kore ni? Wallahi ni ko zan koma, ni ba zan koma gidana ba. Gidan inna zan koma. Kuma sai na gaya mata cewa ni a nan nake son in zauna. Kaga ko in dai inna ta zo, dole sai ta ce in zauna.
Ni kike kallo ke cewa za ki faɗa ina?
Bari kawai in je in faɗa mata, in ce ka kore ni.
Ko dan wannan da na dannan wayan naki mijinki ba sai ya koro ki ba. You are not even concentrating ana yi wa yarinya magana, you are just busy kawai kine wa mutane rashin kunya. Ko irin wannan abubuwan da yake da waya yanzu ki riƙe busy tun ɗazu kina taɓa waya, wannan ma bai isa ya sa mijinki ya koro ki gida ba. Za ki je ki faɗa wa innan. In ta zo ta kashe ni.
Sule, amma kana bani mamaki wallahi. Tun ina raye, ban mutu ba ina kallo da ido na ƴar uwarka a cusguna mata a gidan miji, a ɓata mata rai, a mata wulaƙanci, a koro ta. Eh, ka taimaka mata sai ka kore ta. Eh, tun ina raye ba za ka haɗa kai kai da ƴar uwarka, ku biyu ne fa. Ku biyu ne. Ya mace fa idan aka ɓata mata rai a gidan mijinta, ba inda take nema sai gidansu, saboda me?
Saboda a nan ne za ta samu sa'ida a kira shi a yi sulhu. Ai ba dan ba ta son shi ba ne ta taho. Ai tana son mijinta, amma ta zo ne saboda wani dalili a gyara musu zaman su. Kuma sai ka kore ta, wata ta shiga duniya kenan. Da ba na rayu yau da wannan yarinyar ta rasa inda za ta je kenan. Sai dai ta bi ƴan uwa, kuma kai da kake kai zaka daɗa bayyana musu rashin gaskiyar nan ma su ƙara wulaƙanta ta. Yanzu ke matsalar ki da uwar mijin nan naki har yau bai ƙare ba na sa miki ido da take yi.
Wallahi inna har yanzu bai ƙare ba.
Kai.
Matan nan da sassafe za ta zo tana buga mana gida. Ko tashi daga bacci fa ba mu ba. A gidan nan za ta ci abincin safe, a gidan nan za ta ci na rana. Ta takura min. Ni da mijina ba mu da wata matsala inna, amma matan nan ta hana ni sakat a cikin gidana.
To ka gani fa, shi yasa ba a son zama gida ɗaya da iyayen miji saboda irin wannan halayyar. Ka gani? Ta sa musu ido.
Ke yanzu in ban da shashanci? Eh? To me dan uwa ta nuna wa ɗanta soyayya? Menene dan ta zo gidanku da asuba ko ƙarfe 1 dare ta zo sai me? Ba babarsa bace, yana da sama da ita ne ko ita tana da sama da shi? Kin ga da Allah da Annabi idan wannan ne uzurin ki da yasa kika zo gidana baki da wani uzuri. Na faɗa miki matsalar uwar miji ruwan dare ne. Kowane gida da matsalarsa, kowa kuma da yadda yake fesin nashi problem ɗin. Raguwar matan da suke da uwar miji haƙuri suka yi suka zo na gidan mazajensu. Kar ki zo da wannan uzurin.
Dakata Sule, ni tun da nake da kai na taɓa zuwa na buga maka ƙofa da asuba. Na taɓa buga maka ƙofa da asuba da zaka faɗi wannan? Eh? Kana ji uwar mijinta har da asuba take zuwa take buga mata ƙofa. Menene? Ai akwai matsala. Da ina buga maka ƙofa da asuba, kai ma ai da sai ka fi kowa sanin haka. Saboda haka ba inda yarinya za ta je, a nan za ta zauna.
Mijinta fa ba cewa yayi ya sake ta ba. Matsala suka samu ya ce ta kwashi kayanta ba bai ma san sanda ta fito ba. Ta taho.
To ai shi sa za a kira shi.
To amma in na kuma sai mu zuba mata ido mu ce sai ya zo. Yarinyar nan in ita ce bata da gaskiya kuma fa. Kin ga ai ba zai zo ba. Kamata ta tattara kayanta ta koma gida mu ɗauke ta in maida ita in bashi haƙuri in ita ce take da laifi, in shine bai da gaskiya a ja masa kunne saboda gaba, amma ya ta zauna ta ci gaba da zama wai sai ya taho tun daga Zaria ya zo garin nan Biko.
Naji, amma sai ya zo an yi magana a kan uwarsa tukuna. Idan uwarsa ta gyara, tsohuwa ta gyara hali, sannan ai magana koma, dan ba za a tafi bai zo ya zauna ya ji matsalolin da uwarsa take ciki ba tukuna. Ba zai yiwu ba. A nan za ta zauna, ki je ki buɗe ɗakin da nake zama in na zo. Ki buɗe ki gyara ki zauna, a gidan za ta zauna ko kana so ko baka so.
Inna, shi fa yayi kwata-kwata baya son in zauna a cikin gidansa. Baya son in ji daɗi a cikin gidan nan. Ya fi son in ji ana ta cusguna min, ana ƙuntata min. Kwata-kwata baya son in zo gidansa in ji daɗi.
Ke? To, son ki zauna a gidan wanki ki zo mu tare mu zauna. Ani ma ƴar wasu nake aure, gashi ta zauna tana biyayyan aure. Duk da matsalar da za ta fuskanta ta jure za ta zauna. Ke ce wato mai kafa yawo da ke son lalle sai kin taho gidan wanki tunda kina da gidan wa ana ci miki mutunci uwar miji na damun ki ko? To ki zo mu zauna din kar ki biyayyan aure ki samu aljanna. Ki zo mu zauna nan mu ga ta inda za ki samu aljanna.
Kai baka ji ta ce mijinta yana son ta tana son shi ba ne, uwar miji ce ta dame ta.
Ni na zo gidan nan kuma na zo ne in huta. Ko ya zo ni ba inda zan koma.
Ɗaya ɗakin nan yana nan, ki je ki share ɗaki na, ki buɗe ɗaki na da nake zama. Ki share ki gyara.
Ni zan shiga ciki.
Allah ya yarda.
Da Allah malama fitar girki nake so na ɗaura. Wuce.
Ban gane da Allah malama ba. Ni ke cewa da Allah malama?
An gaya miki girki zan ɗaura, gidana ne dai ko ina da right ɗin da zan yi abin da nake so a kowane lokaci. Ke me hana ki zama a gidanki?
Oh, gidanki ne?
To gidanki ne?
Ni ba gidana ba ne kenan. Ai gidan ɗan uwana gidana ne. To bari in gaya miki girki zan ɗaura. Ba abin da ya dame ni da girkin da zaki ɗaura.
Ai ba a takama da gidan ɗan uwa, ki takama da gidan mijinki. Kin kasa zama a gidan mijinki, kin zo nan kin yi kane kane kin yi baki a wuce da Allah girki zan ɗaura.
Tsaya, tsaya, ina ganin mutuncinki.
Kar ki taɓa ni.
A matsayinki na matar wana ina baki girmanki. Kar ki ƙara ce min na kasa zaman gidan miji domin baki san abin da ya fito da ni ba. Kuma ke ma mace ce, a yau ɗan uwan nawa zai iya kora ki.
And so what? Na dai zauna ai, ban taɓa raka yaji na tafi gidanmu ba.
To idan na daka sai me?
Wuce.
In na daka yajin sai me?
Kin ji kunya. Kin zo kin zauna gidan yayanki kin wani baki.
Na ji kunya. Ke ni fa ba sa'ar ki bace ba. Ni fa ba sa'ar ki bace ba.
Wuce ni na ce ki wuce
Ba zan wuce ba.
Ke me haka ne?
ɗaura girki na.
Me haka? Kai.
Ke Saratu. Me ya faru kuke wannan hayaniyar? Dala ku fito ku same ni. Ha, wannan ne abu ne.
Lallai ma ƴan rainin hankali.
Wai me yake faruwa ne kuke ta ihu har bakin titi ana jin ku? Wannan irin abu ne.
Wai yayi kaga, na ce ta ban abinci, ta ce min wai ba za ta bani ba. Na shiga kicin na ɗora indomi, wai lallai lallai sai na sauke tukunya. Wannan ai ba adalci ba ne.
Ke Saratu, dan me sake hana ta abinci ki bar ta ta girka da kanta?
Ni fa ƙarya take min. Ranar da ta zo gidan nan ta tambaye ni abinci. Ni kuma lokacin ina uzuri sai na ce mata babu abinci. Ta shiga ta ɗaura koti ne, ta min rashin kunya, ta nemi ta gaya min magana.
Ni nake miki ƙarya? Ni nake miki ƙarya? Lallai yarinyar nan wuyanki ya isa yanka. An gaya miki ni sa'ar ki ce?
Ke, ya zaki ce mata yarinya? Kada in ƙara jin haka.
To yayi ka san dai na girme ta ko?
To in kin girme ta ni kin girma ba matata bace? Idan zaki girmama ni ki ɗauke ni a matsayin wanki ai ita ma kamar yake take.
To ai ni ina girmama ta, ita ce dai kawai ba ta ɗaukan girma. Ya za a yi a ce ta hana ni abu kuma na shiga na ɗora da kaina, amma ta ce wai dole sai na sauke tukunya?
To shikenan dai duk haka ya isa. Da Allah ni ku bani hankalin. Daga yau doka ne zan ajiye yau daga yau a gidan nan. Ke kar ki ƙara shiga mata kicin kice zaki ɗaura abinci. Ke kuma ya zama wajibi ki ɗaura abinci ki bata ta ci. Wannan shine dokar da na bayar. Ni bana son ku riga min irin wannan abin a cikin gida. Allah ya haɗa zaman koje ɗaya, don me yasa za ku dawo sai kun ɗaga min hankali kuna ta hayaniya ku ba kishiyoyi ba. Da Allah kowa ta san matsayinta kuma ta san darajarta a idona. Wannan shine magana ta ƙarshe da zan yi a gidan.
To shikenan, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Bari in je in duba abin da na ɗora.
Haba, sweetheart, ya sa ki riga cece ku ce da ƙanwarki? Eh, ai bai kamata ku riga exchanging word ba. Me haka? To, wato duk abin da ne ban yi miki gwaninta ba ko? To ki tashi sama.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Bari ka je in gaya maka, ba wai da ita zan yi ba, a'a, da kai zan yi. Akan wannan yarinyar da kake gani, ba abin da ba zan yi ba, ba abin da ba za a yi da ni ba. Saboda haka ka sani in gaya maka.
Inna, maganar gaskiya fa wannan yarinyar ya kamata a ce mu san yadda za a yi mu mai da ita gidan mijinta. Dan wala Allah tsiwon nan take yi a gidan mijinta ya sa ma ya koro ta take wasa irin wannan tsiwon. Dan daga ganin wannan yarinyar irin wannan tarbiyyar ta je take musu a gidan har suka jawo.
Sila ta yi tsiwar, in dai tsiwa ce ta yi shi. Sai me? Ta yi.
Inna, ni ba abin da nake nufi ba kenan.
To, gaya mu me kake nufi?
Ni abin da nake nufi ya kamata mu duba lamarin nan. Yarinyar nan karfa mu ɗauka duk abin da ta faɗa mana gaskiya ne mu zauna a kai. Ya kamata mu je mu ji ta bakin su. Wala Allah ma zama ta shirya wa'annan ƙarairakin saboda kurum a ga laifin mijinta ko ta shafa masa bakin fenti bayan gashi ta fara nuna halin nata a nan gidan ma.
Wallahi inna ba haka ba ne ba. Wallahi duk abin da na faɗa gaskiya ne. Shi fa yayi baya son in zauna a gidan shi ne saboda kar in ga abin da wannan matar tashi take aikatawa.
Ka ji ta ko? Na kula ki dan kin rena ni? Ko na miki magana?
Kin ga ƙyale ta batta. Ke ba jeje nan na gama ja miki kunne akan matata ki daina shiga harkar ta ba? Ta yi miki magana yanzu da zaki maida mata wannan maganganun? Ban faɗa miki ba?
Ki shiru, ki shiru ke ki shiru. Ki shiru da bakinki. Idan kika ga an kama biri da rani yayi laifi, to ba tun a lokacin ya laifi ba, tun lokacin damuna ya laifi. Saboda haka nan gani nan bari dukiyar gidan uban wani ba yadda za ku yi da ita. Babu yadda za ku yi da wannan yarinya, bari ka ji gaya maka Sule. Haka za ku ganta ku ƙyale ta. Kai Sule ban ma san abin da ya same ka akan mace ba. Yanzu kana nufin matarka tafi wannan, tafi kanwarka? Eh? Kana nufin matarka tafi kanwarka? In ba haka ba me na faɗan irin wannan maganganu?
Wallahi inna shi fa baya son laifin wannan matar tashi. Duk abin da matar nan ta faɗa mishi da shi yake amfani.
Ki dake ni. Ki dake ni.
A'a yayi ni ba
Dake ni.
Ki shiru, ki shiru, kar ki ƙara magana ki. Kar ki ƙara magana.
Ina magana kina mayar min da magana?
Kar ki ƙara magana. Ki shiru da bakin ki. Kar ki ƙara magana.
Bai kai ga haka ba, ai akwai biyayya tarbiyyar da na koya muku. Tana da shi yadda kake da shi. Magana ce ta gaskiya ka sani. Ba zai yiwu ka rinka goyon bayan matarka, kuma magana ce ta family issue. Bai kamata matarka ta zo ta zauna a gaban mutane tana kallon mutane ba. Yaushe ka zama lusari? Eh, yaushe ka zama lusari irin wannan? Matarka tana zaune ana irin wannan maganganu. Kamata yi magana za mu yi ta mu uku da ni da kai da ita da kuma ko kawun kalabar ka ɗauko, amma bai kamata matarka ta zauna ba ta ji daɗin raina mutane da wulaƙa.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da wannan shirin namu na zaman aure. Maganar da ya kamata, maudu'in da muka kawo na wannan satin maudu'i ne akan son zuciya na mutane, wato ɗan adam. Kun dai ga yadda ta kaya tsakanina da innata. Matsalar da ke damun ƙanwata ita ce same problem ɗin da innata take ƙirƙirar da shi a cikin gidana. Amma saboda son zuciya, ita ‘yarta an takura mata a gidan miji, uwar miji ta takura wa ‘yarta. Amma kuma a nan ita ba ta ganin takura da ta yi wa ‘yar wasu a gidan ɗanta. To ya za mu yi dan Allah? Iyaye mata ku sani ku ne ba yadda za a yi ƙoƙarin ku yi tunanin wai soyayyar ɗanku da soyayyar matarsa iri ɗaya ne. Kwata-kwata ba iri ɗaya ba ne. Babu yadda za a yi wacce ta tsuguna ta haife ka, ta baka ta shayar da kai, ta ɗauki ɗawainiyarka lokacin da ma baka da hankali har ka samu hankali, ka iya auna soyayyar wata wacce bata kai ta daraja ba a cewa an haɗa. Ga abin da Ubangiji ya faɗi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ka bi uwarka, ka bi uwarka, ka bi uwarka. Wannan abu guda uku yana nuna soyayyar mahaifiyarka babu wani soyayya da ya fi shi a duniya. Ba ma za ka shiga aljanna ba idan mahaifiyarka ba ta ji a ranta ka kyautata mata ba. To dan Allah dan annabi, wadda aljannar sun kurkum aka ce a ƙarƙashin ƙafar ta yake, ina ga wacce kuma ita aljannar tata a ƙarƙashin ƙafar ka yake, ina haɗi? Ai Allah ya riga ya bambance wannan. Iyayenmu mata ya kamata ku sani ɗana ku ne, babu wata mace da zai ta ƙwace shi a wajen ka. Ita zai iya faɗa mata iya gejin soyayyar da yake mata, amma na yi imani babu wani ɗa da zaka tambaye shi ya yake son mahaifiyarsa ya iya faɗa maka akwai kalmar da ya kai darajar ya ce maka irin kalmar da yake wasa soyayya kenan akai. Kalmar I love you kalma ce ta mace da ka gani a titi kana so. Kalmar soyayya wa uwa ba ta da kalma a cikin zuciya, Allah ya halicce ta, babu yadda za a yi wata samu darajar wannan. To kun ga saƙonmu na wannan mako, da fatan an nishaɗantu kuma an ɗauki saƙo da muke da buƙata a ɗauka a wannan shirin namu na zaman aure. Kamar a kullum muna sanar da ku, idan kana da wani labari da kake son ka nuna ko ka ba da shawaran a yi shi a wannan shirin, kana da damar tura mana saƙo ne kai tsaye zuwa social handle ɗinmu Zaman Aure Series akan Instagram. Akan Facebook haka zaka ga sunan Zaman Aure Series akan Facebook. Haka zalika zaka ga lambar waya da zamu riga bayarwa don za a riga WhatsApp da mu kai tsaye, inda labarin a turo mana ta voice note ko kuma a tafa mana a turo mana don mu nuna saƙonni al'umma su ƙara da shi. Ni ne naku Ahmad A. Bifa, mashirin wannan shirin. Bisalam, sai sati mai zuwa.
Idan ka ga bazawara to tambayi ta gama idda ne? In ba ta gama idda ba ma a Islamiyya aka ce to ka yi abin da ake kira jirwaye mai kamar wanka. Sai ne muna cikin 'yan sarki.
Sallallahu sanya ƙalau. Wai gawa ta riƙe mai wanka. Malam Bala?
A ina?
‘Yar auta ta ai tafi ƙarfinka Malam Bala.
Dan me yasa zan ɗaura girki ki je ki sauke min?
Ai doka ce. Kin manta mai gidan nan ya kafa dokan kar wani ya ƙara girki a gidan nan in ba ni ba. Kuma na ga gas ɗin nawa ne. Na kashe kuma na zuba a girkin naki ruwa. Ko kina da abin da zaki yi ne?
Ni kike faɗa wa kin kashe?
An gaya miki.
To ai ni ma na isa da gidan nan.
Ai gas ɗina ne.
To in gas ɗinki ne sai mai gidanki ne?
Sai ki rinka cewa kin isa da gida kin yi waye. Ai gidan uwa ba gidan uba bane. Ke ko gidan uba ba a tunƙafo da shi sai gidan miji. Gidan mijina ne.